To Ismaila, mu jam'iyyar APC wato mun yi kyakkyawan shiri na dogaro da Allah, wanda kowa za a tsayar. Mun yi imani yadda Abba Kabir Yusuf ya haɗu da Murtala Sule Garo za mu ci zaɓe. Domin APC kamar tsari ne na da ta haɗu da Ajigarau. Abba ya kwaso Kwankwasiya, Murtala Sule Garo ya kwaso APC. Amma a dimokuraɗiyya ba za ka hana kowa ya tsarinsa ba, ba za ka hana kowa ya yi shiri na ya zai ga ya ci zaɓe. Kuma na ga social media da dama ai sun ɗauka cewar Kwankwaso ya ɗauki ɗansa ya ba shi mataimaki. Na gani kuma an ce shi ɗan takarar gwamna Aminu Abdulsalamu shi ya ɗauko. To koma menene? Ni ba laifi ne ba a gurina a matsayina na ɗan dimokuraɗiyya wanda duk wani al'amari da yake tafiya na rayuwa, Ismaila, ai kana so ɗanka ya gaje ka. Da mahaifina shi yake zuwa kasuwa, daga baya da na taso ya riƙa tafiya da ni. A ƙarshe koma gida na riƙa zuwa, yanzu ba na zuwa kasuwa, 'ya'yana suke zuwa kasuwa. Me ya laifi? Kuma in ka duba duk 'yan siyasun nan manya, ai ba wanda bai tsaye da ɗansa takara ba. Ganduje ya tsaye da ɗansa takara. Sule Lamiɗo gashi nan fama yake ta yi a Jigawa, ɗansa ya zama gwamna. Nasiru El Rufa'i ya zama tsaye da ɗansa, yana can yana rep. In ka tafi Zamfara, Yariman Bakura, shugaban siyasar su na Zamfara, yanzu ɗansa rep ne. Saboda haka tsaye da ɗa ai ba kuskure ba ne. In har za ka yi wa kowa fatan alheri, in ka yi wa kanka babu laifi. Saboda haka a dimokuraɗiyya wannan ba laifi ba ne, amma dai ka sani mu APC in Allah ya da mu za mu kafa mulki a jihar Kano, za mu ci zaɓe domin mutane sun gamsu da jam'iyyar APC.
To wasu suna ganin cewa shi wannan Mustapha da aka tsayar ana ganin zai ba wa jam'iyyar APC matsala, saboda mafi yawancin 'yan Kwankwasiya an yi imanin cewa tsarin Kwankwaso da abin da Kwankwaso ya tsayar shi ake zaɓa, kuma gashi an tsayar da ɗansa. Ba ka gani za su yi uwa su yi makarɓiya ganin cewa wannan ɗa ba zai shiga cikin wanda za a yi abin nan da ake cewa butulci, ba za a iya yin wannan abu da shi ba, za su ba ku matsala?
Ai yanzu Kwankwasiya tana hannun Abba. Kwankwasiya shine wanda Kwankwaso ya ɗora alhaki na cewar ya ƙura a daka.
Ai Kwankwaso shine Kwankwasiya.
Shine to, amma yanzu Abba, amma da Kwankwaso ya taɓa cewa ya ƙura a daka akan wani, cewa ya ƙura a daka a wajen ɗauko Abba. To har yanzu akan ƙura a daka ake. Saboda haka kamata yi ma kai mun zancen jam'iyyu da aka soke. Ga INEC ta ce a soke jam'iyyu biyar har da ADC, wanda kaga wannan dama ADC nan ita ake ganin barazana a jam'iyyar wato APC. Muke ganin za mu kara da ita. A ba mu da barazana, saboda haka dama ai ita ake ganin babbar jam'iyya, domin duk juyawa duk lalacewa Atiku ai shi ya zo na biyu ko, to yanzu kuma jam'iyyar ma ba shi da ita. Saboda haka muna kiran Atiku kamar yadda aka yi a baya suka haɗu da su Buhari, ya zo ya mara wato Bola Tinubu baya a ci gaba da tsare-tsare, ya fito da duk wani tunaninsa na yadda za a taimaki Najeriya, yadda za a kawar da matsaloli. Tun da dama in kawo me kake so ka yi ko ai abin da kake so ka yi ka kawar da matsaloli. Kuma Atikun nan ai ka ga yayan Tinubu ne, domin shekararsa 80 yanzu, Tinubu kuma yana da 76 ko da bakwai, kaga yana gaba da shi. Ya zo ya mara wa ƙanansa baya a ci gaba da yi wa al'umma hidima. Ai ko an ɗaukaka tun da an ce ƙa'idoji ne ba a cika ba, kaso 25 fa suka kasa samarwa, ba za a ba su rijista ba. Saboda haka ƙanansa yana jiransa Tinubu ya zo a yanayin da ake ciki, ya fito da basirarsa da tunaninsa da iliminsa. Najeriya tana buƙatarsa wajen ba da shawara, domin ai ba sai kawo kujera kake ba da gudunmuwa ba, ko shawara ka bari ya isa. Saboda haka a dimokuraɗiyya yanzu dimokuraɗiyya ƙara kyau take, kuma muna fata mutane za su yi wa jam'iyya wato irin ta APC kallon basira da tunani da fahimta su kuma zaɓarta.
Ai ana ganin cewa duk wannan kulle.